بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 9 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 shekara ta 2021. Wannan kuma yin Allah da shine kaset na 733 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su da aiki da su duniya da ƙiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith Salafiya makaranta ce da Malam Albani gina a Zaria don ya cimma manufofin shi na da'awa da kira da ke zuwa ga tafarkin salafus salih, da fatan Allah ida nufi ya sa albarka. Karatukan da ya gabata mun kwana ne a babin da malam ce babul bai'ati fil harbi Allah ya firu, wanda sakamakon wannan babi ya sa muka ƙetara muka wasu karatuka a wasu littafai, sai da muka yi ƙasar guda uku tun daga ƙasar na 729 da 30 da 31 da 32, dukkan akan dai wannan matsala ne, matsalar mubaya'a, wanda ko wanda bai saurari wancan yana buƙatar sauraron karatuka ɗin saboda ɗimuwa da hauma-hauma da ake da shi a wannan zamani na abin da ya shafi jagoranci da shugabanci a musulunci. Kowane jama'a sai nasu shugaban mubaya'a, ko kowane shugaban ƙungiya sai ɗauka shi ma mubaya'a aka mai, ko kuma dole a yi masa mubaya'a, ko wasu su ware su kan su ne ga amir ko ga khalifa. Ya sa muka zauna dole muka tattauna menene mubaya'a, ya nau'o'in mubaya'a, wa ake mubaya'a, me sharɗan wanda za a mubaya'a, me sharɗan ita mubaya'a din. To duk ya gabata a katin da gabata insha Allah ta'ala. To yau za mu tashi sabon babi inda malam yake cewa babu azmil imami ala nasi fi ma yutiqun. Inda malam yake cewa babu azmil imami, babu da mana bayanin wato azmil imami, shugaba khalifa ya yanke hukunci kai tsaye, shine azmu, ya yanke wani hukunci kai tsaye ala nasi ga mutane, fi ma yudiquna, cikin abin da za su iya aikatawa. Mai hukuncin wannan? Ina fatan fahimta. Shugaba yanke cewa e ku yi kaza kai tsaye, ku bar kaza kai tsaye, za a mai biyayya ko ba za a yi masa biyayya ba, malam? Ko kuma sai zama ɗaya fassara ta farko kenan abin da babin kenan, ko kuma azmil imami ala nasi fi ma yadiquna kenan, ana ba shugaba shawara yanke shawarar da cikin abin da za su iya, kada yanke wani hukunci cikin abin da ba za su iya ba. Malam yake cewa qala haddathana Uthman bin Abi Shayba qala haddathana Jarir an Mansur an Abi Wa'il qala قال عبد الله رضي الله عنه لقد أتاني اليوم رجل فسألني عن أمر ما دريت ما أرد عليه, فقال أرأيت رجلا مؤديا نشيطا يخرج مع أمرائنا في المغازي فيعزم علينا في أشياء لا نحصيها, فقلت له والله ما أدري ما أقول لك.
Illa anna kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fa'asa alla ya'zima alaina fi amrin illa marratan hatta naf'alahu. Wa inna ahadakum lan yazala bi khairin mattaqallaha wa idha shakka fi nafsihi shay'un sa'ala rajulan fashafahu minhu aw shaka wa aw shaka alla tajiduhu والذي لا إله إلا هو ما أذكر ما جبر من الدنيا إلا كالثقف شرب صفوه وبقي كدره. إمام بخاري حدثنا عثمان بن أبي شيبة، مال عثمان بن أبي شيبة يبام حديثي قال حدثنا جرير، يتي جرير يبام حديثي عن منصور دغ منصور عن أبي وائل دغ أبي وائل قال قال عبد الله رضي الله عنه. Abdullahi Allah ƙara masa yarda. Cikin sabai malamai suka ce da kaji an ce Abdullahi an ja baki an shiru, ana nufin Abdullahi dan Mas'ud, saboda Abdullahi suna da yawa shahararru. Akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Ibn Abbas, akwai dan Amr dan As. Ina fatan fahimta. Amma kaji an shiru galiban zaka ji Abdullahi dan Mas'ud ne ake nufi. Yace laqad atani al-yawma rajulun, haƙiƙa wani mutum yau ɗin nan ya zo min, fasa'alani an amri, ya tambaye ni game da wani al'amari, ma da raitu ma aruddu alai, sai da ya zama ban san wace amsa zan bashi ba. An fahimta? Shine ma da raitu ma aruddu alai, ban san amsan da zan mayar masa ba. Fa qala, sai ce ara'ai, tambaye kenan, ara'aita rajulan mu'diyan nashidan, ya Shek Abdullahi dan Mas'ud ko kuwa Imam Abdullahi dan Mas'ud, me kake ganin game da mutum da yake mu'diyan, wanda yake cike da wato cikin shirin kayan yaƙi, shine mu'diyan. An fahimta ko? Nashitan, mutumin da yake cikin nishaɗi, ya kharuju ma umara'ina fil magazi, wanda yake fita tare da shi wato umara'ina, jam'i na amir kenan ko, shine kwamandojinmu ko kuma amirorinmu a cikin yaƙi. Ma'ana mutumin da yake gashi a cikin shirin wato cikin kintsin yaƙi yake, ya ɗauko bulletproof ɗinsa ya sa, ya ɗauko bindiga ya sauko tsitaka, duk ya shirya yana son yaƙi ɗin kuma. Ya kharuju ma umara'ina, ya fita yaƙi nan tare da shugabanninmu, kwamandojinmu. Fa ya azimu alaina fi ashya'in la nuhsiha, sai zama amir ɗin namu sai ya azama ya umarce mu da wani abin da la nuhsiha, wanda la nudiquha. Saboda Allah ya ce alima allan tuhsuhu fataba alaikum, ai alima allan tudiquhu, ba za ku iya ba kenan. Malamai sun fassara wajen da haka. Sannan an fassara cewa fa ya azima alaina fi ashiya'a la nuhsiha, sai a umarce mu da wasu abubuwa waɗanda ba mu san fuska halascinsu ko haramcinsu ba, ai la na'lamu hukmaha kenan. Kun fahimta ko? Fa qultu lahu, Abla dan Mas'udi sai ce, sai na ce da wannan mai tambaya din, wallahi ma adadi ma aqulak, na rantsa da Allah ni dai ban san me zan ce da kai ba. In an kalla zahiri kenan akwai wasu muqaddimat da wasu maganganu da shi mai tambayi da yawa kenan, amma ba gaba tambayar a zahiri ce ko ba haka ba, cewa idan shugaba yi umarni da abin da ke ɗace ga Allah za a bi shi, wajibi a yi masa biyayya. Idan kuma ya umarni da abin da ke saɓan Allah ne, kai tsaye wajibi ne ba za a mai biyayya akan wannan abin ba. Zahiri ne wani ma zai ibada ansa, amma me yasa Abdullahi dan Mas'udu ya ja tunga a wannan waje din? Zahiri cikin mewa an gaya mai cikin irin umarnin akwai abin da ke yi hatamilu wannan fuskoki guda biyu, wanda shi sa Abdullahi dan Mas'udu ya kasa ba da fatawa akan matsalas. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Sai yake cewa illa anna kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai mu fa sahabbai mun kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Fa asa Allah azima alaina illa fi amrin illa marratan, ya zama ba manzon Allah baya umartan mu da wani al'amari face karo ɗaya kawai, hatta naf'alu, face sai mun aikata wannan al'amari din. Annabi ba zai umarce mu cewa ku yi kaza ba, mu tsaya muna inda inda akan wani abun. Me yasa? Saboda shi annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne a masa da'a. Kuma Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan kun masa biyayya kun shiryu.
Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Manzon Allah, Allah ya sa doka da ya ce shine sai a yi, kuma ma ya ɗego anil hawa, baya magana cikin sirransa. To wannan manzon Allah yana da wannan shaida daga Allah madaukakin sarki kai tsaye. To amma sauran umara suna da irin tazkiya din, wannan wani abu ne kuma daban. Ina fatan fahimta. Saboda ko a zamanin manzala an taɓa samun wanda ya je ce mutane su shiga wuta, ko ba ka ba, yasa suka haɗa karmami da kansu suka kunna wuta ce su shiga. Khalid ibn Walid an taɓa tafiya ya je wani katobara, annabi sai da ya kare, annabi ya ce ya Allah ina kafa kashe da ba ruwana da abin da Khalid ya yi. To in ya zama a zamanin sabon an samu wasu kurakure ne buka, kaga min babu ala bayan su kenan cikin tabi'a da suka kafa tabi'a, kaga haka kenan da'a ga manzon Allah ita kai tsaye ne, babu in ka tsaya kana tantama maka shiga uku. Ina fatan fahimta. Amma da'a ga wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to dole tana da ma'auni, ma'aunin shari'a. Wannan abin ya dace da abin da Allah ke so, sai a yi maza abu wannan shugaba din. Idan ya saba abin da manzon Allah ke so sai a kalla. Ina fatan fahimta. Wujiha ce ta nazariya kawai, ni ina ganin kaza ne kaza, shikenan sai a hakura abu nashi din. A'a, ya saba ne wanda yake a karar an san ya saba shari'a, ko dai wajibi ko musahabi ko tishida ta manzon Allah, to annan ba za a bi shi ba. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Don haka Abdullahi dan Mas'ud ke cewa to mu dai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi ya ce mu miki kawai, saboda yana da wancan tazkiya din. Yace wa inna ahadakum lan yazala bi khairi mattaqallah, kuma ɗayan ku ya sani ba zai gushe yana kan alkhairi ba matuƙar yana jin tsoron Allah. Yanzu kaman Abdullahi dan Mas'ud yana ishara kan abu guda biyu kenan. Idan ya zama ɗa'a ce ai wajibi a biyayya kenan. Idan ya zama ko abin sai mutum ya zama ya auna ga menene tsoron Allah a ciki, yin biyayya ga wannan umarnin da aka ba ko ba yi ba. Idan zama da'a ce aka biyayya to shikenan shine tsoron Allah. Idan zama saban Allah shugaban ya umarna da shi ko barin wani abu na addini tabbatacce in ya saba mashi shine tsoron Allah din. Allah sa yan wasun fahimta. To shine ce la yazalu ahadukum bi khairin mattaqallah, ɗayan ku ba zai gushe bai na kan alkhairi matuƙar akwai tsoron Allah cikin tare da shi cikin dukkan al'amuransa. Wa idza shakka fi nafsihi shay'un sa'ala rajulan. Abdullah dan Mas'ud ke cewa to kuma ku gode Allah fa. Wa idza shakka fi nafsihi shay'un sa'ala rajulan. Ai ana wani zamani yanzu wanda idan mutum wani abu ya mai kwankwanto a zuciyarsa, kun fahimta, sa'ala rajulan fashafahu minhu, zai garzaya je tambayi wani mutum sai ya warkar mai da cutar da ke damunsa. Ma'ana yana nufin su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan. Kun fahimta? A yanzu duk wanda ya shiga matsala zai iya zuwa ya tambaya mai hukuncin kaza, mai hukuncin kaza, sai a bashi fatawa, shikenan sai samu waraka daga cutar shi. Wa aushaka Allah tajidu, kuma ana gab da lokacin da za ku zo ba za ku samu wannan dama ba. Kuma za ka zo kana so kai tambaya ka rasa wanda za ka tambaya, za a samu ƙarancin malamai kenan, in ji Abdullahi dan Mas'udu. Sai ce wallazi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa da Allah wanda ba abun bauta bisa cancanta in ba shi ba, ma azkuru ma gabara min duniya, ban san wani abu da ya ragu na duniya ba. Ma gabara, kalmar gabara a larabci tana ɗaukan fuska guda biyu.
Gabara ko gayyara? Ma gayyara. Ma gayyara.
A to ai ƙarshen hadisin zai da tabbatar da wannan abin da kenan shine zai zama daidai. Ina fatan fahimta. Don ga ce ma azkuru ma gabara min duniya illa kasagabi, barin fassara ka zai fito maka. Yace ban san wani abu da ya saura a duniya ba. Gabara ana ɗin mene? Abin da ya wuce. Ana nufin ko mene? Abin da ya saura. Suna ake ce zawatul azdad a larabci. Kun fahimta? A larabci akwai wannan kalmar da mene tana ɗaukan fuskoki guda biyu, hagu da dama. Allah samu dace. To wannan sai ya ce to ban san wani abu da ya saura a duniya ba illa ka sagabi, face kamar kududdufi. Shine asagab, matattara ruwa, inda ruwa ke zuwa kwazari sai bayan abu na ko kuma abu na. Wasu kace kuma asagab din Shine irin kududdufi ɗin wanda yake akwai bishiya ta mai inuwa haka. Kun fahimci abin ko? Sai ce to illa ka sagafi, kaman dai kududdufi ne, shuriba safuhu, wanda aka shanye tataccen ruwa mai kyau daga cikinsa, wa baqiya kadaruhu, sai zama gurɓataccen shine ya saura kawai. Kun fahimta? To kaga abba gayyara za a ce a fasa abin nan ba. Kun gane abin da Abdullahi Musu ke faɗa ko? Shine abin da ya rage a duniya, ban san wani abu, shine cewa akwai abin da yake mai nagarta. Mu zamaninmu na manzan Allah da zamanin safai shine kaman wannan ruwan tatacce. To amma abin da ya saura sai dai a mene? Sai dai a sha da haƙuri. Shine gurɓatacce ne, ragowa ne ruwa na kududdufi, an shanye mai kyau, sai da an ta zo ta miƙa baki ta tsuwa ta wuce. To yanzu kuma ya ƙare, sai ta ɗan caccaɓala ƙafarta a ciki, watakila sai garon ya gurɓace. To ya ce abin da ya saura a duniya kenan yanzu. Da haka daɗin duniya fa, gara bawan Allah ka dage kau ka nemi lahira. Amma wai duniya a zauna a ji daɗin ta zaƙi zaƙwai ɗin nan, wannan kuma lokacin ya wuce. Allah shi kyauta. To mahallin shahid a cikin wannan hadisi in an lura shine faɗin shi fa yazma alaina fi ashiya la nuhsiha. Kenan a cikin wannan hadisin abin da yake cewa idan shugaba zai ba da umarni, to ya kamata ya ba da umarni ga mene? Ga abin da talaka ko mabiya za su iya aiwatarwa, kada ya ba su abin da ba za su iya ba. Sannan har in ya ba da abin da ba za su iya ba, za su auna da abin da yake ƙala Allahu ƙala rasuluhu. Allah samu dace. Malam yake cewa ga wasu fa'ida da Ibn Hajar ke kawowa. Yace wa idza kana hadha fi zaman ibn Mas'ud, idan ya zama wannan hali, wannan misali da ya faru da irin shugabannin da ake da su na ba da umarnin da abin da yake ba akwai shakkan halacci ko haramci ko kuma akwai sarrai a zuciya, ina fata an fahimta, ko kuma su faɗa abu ma da bai dace da shari'a ba, an fahimta, har ta kai ga Abdullahi dan Mas'ud ya ba da waccan amsa cewa duniya ta tafi sai gurɓataccen ne ya ragu kawai a cikin duniya. Ya ce wa qad mata qabla maqtali Uthmana, gashi kuma Abdullahi dan Mas'ud ma fa ya rasu ne kafin a kashe Abdullahi da Sayyidina Uthman dan Affan. Wa wujudu tilkal fitan azima, da samuwar waɗannan fitintunu masu girma bayan kashe Usman, fama za ya kunu itiqadu fi ma ja'a ba'da zalika wa halumma jara. Yace to da Abdullahi dan Mas'ud na da rai, me kake tsammani zama abin da ke cin zuciyar shi bayan waɗannan fitintun, da wace fatawa zai bayar kenan? Allah shi kiyaye. Malai ce wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi akwai fa'idoji. Annahum kanu ya'taqiduna wujuba ta'atal imami, cewa su salaf sun kasance suna ƙudurje cewa wajibi ne a Imam da'a. Wannan kuma wannan ijma'i ne al'ummar musulmi, shugaba dole a masa da'a. Wa amma tawaqquf bin Mas'ud an khusus jawabihi wa udulihi ila al-jawab al-am, amma abin da yasa Abdullah dan Mas'ud ya tsaya ya kasa ba da amsa keke da keke akan abin, madadin haka sai ya kauce ya koma zuwa ga amsa ta gaba ɗaya. Falil ishkalin ladhi waqa'a lahu min dalika, saboda rikici da ya samu a wajen wannan ba da amsa din. Wa qad ashara ilayhi fi baqiyati hadithihi, kuma ya ishara zuwa gare shi a sauran hadisinsa. Ina fatan fahimta. Sai ce wa yustafadu minhu at-tawaqquf fil ifta fi ma ashkala min al-amri, kuma za a fa'idanci da wannan hadisi cewa ana so mutum ya tawaqqufi wajen ba da fatawa cikin abin da bai bayyana a gare shi ba. Kai ne malami, sai aka zo aka yi maka tambaya, da aka yi maka tambaya sai zama baka samu hoton amsa ba sosai, to kakkai gaggawa ba da amsa, ka tsaya tukuna sai abin ya bayyana gare ka. In ya zama Abdullahi dan Mas'ud an mai tambaya, tambayar bata iya fito mai ba, min babu aula mu kenan. Kun fahimta? Da haka kakkai sauri duk abin da aka tambaye ka ce sai ka ba da amsa. A'a, in abin ya fito fili ka sani ka ba da amsa, idan bai fito fili ba ka tsaya sai ka yi tambaya a warware maka. Musamman ko A wannan zamanin da muke shi jama'a, mutane ba akwai ƙarancin addini game da mutane yanzu. Kun fahimci wannan abun ko? Akwai ƙarancin addini game da wannan a cikin addini yanzu. Mutum ne zai maka tambaya, sai ya shirya amsa sannan zai maka tambaya, kuma sai ya ɗora ka ɗoɗar akan titi. Ko ba haka ba ne? Sai ya ɗora ka ɗoɗar akan titi, sai ya tura ka ya ce to ka ba da amsa. Ai kun gane abin da ke nufi? Shine mutum ne zo maka tambaya, ala gafata malam, wani electronic business ya fito, ko da ke mun san malamai sun ce dama shi kasuwanci asalin shi halas ne misali, ko malam? To shine misali ana zuba kuɗi ne, in aka samu riba sai a raba masu shares wanda suka sayi wannan abin nan ɗin a ciki. Sannan kuma mun bincika an ce babu riba a ciki. Algata malam, wannan kasuwancin ya halarsa? Kun gana, kun sana wannan tambayar? To yanzu shi in kula da kewa wannan fa ya fa tambaya ba da amsa fa. To in kai wawa ne sai ka ce a to ai ina ganin babu matsala, haka kawai ke so ji dama. Sai mazar ko zai ce to malam wana ma ya ce kai ko sunan business din ma baka riƙe ba, ya ce business iri kaza halas ne ba matsala, ya zo a sunna. Ko ba haka ake ba? Ina fata an fahimta. Haka kwanaki wani zo same ni, malam akwai wata harka da ake yi, za ka sa naira dubu ko ashirin ne, idan ka sa 20,000, idan sati ya dawo ko 100,000 har ma nawa za ka iya sawa, in sati ya dawo sai a dawo maka da kuɗin. In aka dawo maka da kuɗin kuma duk sati ran Laraba za a baka nawa ne ce mu, ko 7,000 ko nawa ne? 10,000. Eh, duk sati a baka 10,000. Kuɗinka da kasa, in ka sa naira 50,000 ne zuka an baka a wannan satin, kuma duk sati za a baka 10,000. Ana nan kuma wai in ka gaito wani shi ma sai an ga ninka maka, za ta kai. Sai ce wani ma malam ku ya kamata har bayan ki fan shiga ba, ku ya kamata ku shiga irin wannan malam. Ina fatan fahimta. Saboda yanzu ka ga yanzu wata ma wallahi ta samu miliyan nawa ne, ta sai mota ta kaza da wannan abubuwan kaza da kaza. To yanzu kaga shi yanzu yana gamsar da ni, tambaya dan fara mishi ya sunan ina kamfanin da yake, ina ne location ɗin kamfanin tukuna. Dan sana'a ai dole akwai ba a buƙatar garar. Mun kanta da kwacin kitabul bi'i ko garar yana rusa dukkan nau'i na ciniki. To yanzu ɗauki kuɗi nan sa ban san inda kake ba, ba ofishi, ban ga ma'aikata ba, na farko kenan kaga garar ya shiga ciki. Ina fatan fahimta. To na biyu kenan kuma wacce sana'ar ake yi? A wallahi an ce a Saudiya ma sun ansa, Kuwait ma suna yi. Na ce to ai yanzu har ban samu tabbacin Saudiya sun ansa ko Kuwait suna yi ba, kuma ko Saudiya sun ansa Kuwait suna yi, sai na ga menene tukuna. Ce to malam za su yi taro insha Allah za mu gaice ka, ka zo kai wane ka wane kaza kaza. To da aka taron an dai ga muran taron ni ban samu na je ba, amma tambaye sai ce wai na ce babu caca a ciki? Sai ce an ce kam gambulin, amma sun ce gambulin wani abu ake nufi kawai abin da ya kawo riba mai yawa. Kaga sun faɗi, kaga kana da waya an shigar da caca a ciki, kai kuma bai halatta ga sana'a caca ba, amma an maka wayo an bata wata ma'ana mai faɗi saboda kai musulmi kakka gudu. To haka sai aka ci kofiyon wannan amsa. Na ce to ni kam wannan kasuwancin ban san shi ba, zan iya cewa halas ba ne ko haram, amma zahirin shi akwai garari a ciki. Sai ko da na fara bincika sai aka ce ai duk wanda suka sa wannan kuɗin ma shiru an ɗauke su. Kaga san banza da kai mutane ko? Kaga abin da shari'a ta gwada ta nufa shine na gujewa garar. Ban sa abin da ce da Hausa ba jama'a, ya za a ce garar da Hausa? Eh? Ban ji ba.
Cinikin buri a sama kamar yadda Bahaushe ke.
Cinikin biri a sama ko? Ko cinikin kifi a ruwa. Abin da dai akwai yiwuwa zai ko babu tabbaci. To shari'a ba ta da wannan cinikin ba. Abin da ni ban san inda kuɗina suke ba, kai baka san inda naka suke ba, babu tabbaci, shari'a ba ta yarda da shi ba. Ina fatan fahimta. So kaga irin waɗannan abubuwa malamai da ustazai sai su yi hankali. Masu fatawa suna ƙoƙari sai su zirma ka, kuma ji da na sake na ba da fatawa yadda ya zayyana min al'amarin. Zuwa za a ce Malam Dauda In ba a sa ba sai a ce ma Darul Hadis ma, ko ba haka ba, su jawa mala Albani. Wani ma zai to kaji ma Albani ma ce ya halasta. Haka za a ta jan maganarsa, ka ji tana yawo, ba waki ma ya ɗauka, ka ji ta ana yawo a cikin al'amarin nan. Babu tsoron Allah cikin zukatan mutane wajen irin wannan abun. Wallahi sarrai ne ke zuwa kawai malam. Wani ya san ma da matsalas, amma sai maka kwana yana so ka halasta mashi. To ai halasta da malami zai maka na fatawa bayan kai ka san akwai haramci, bai mai da abin halas. Kun fahimta? Ba zai mai da shi halas ba dan wane ya ce halas ne. Alhalalu ma ahallahu Allah wal haram ma harramahu Allah. Fatawar ba ta canza hukuncin Allah madaukakin sarki. Allah sa mu dace. To shine malam sai yake cewa kun ga mana a wani wajen wa yustafadu minhu at-tawaqquf fil ibta'i fi ma ashkala min al-amri. Ya kamata a samu tsayawa cik ga abin da duk malami bai fahimta ba a wajen fatawa. Kama law anna ba'd al-ajnad istabta anna sultana ayyanahu fi amrin mukhawwafin bi mujarrad tashayhi. Kaman wani a ce maka wani ɗaya daga cikin rundunonin sojoji ya nufa fatawa cewa ga wani basarake ko kuma wani shugaba kwamanda ya ayyana shi a cikin wani al'amari mai haɗari da kawai sarransa. Kun fahimta? Wa kallafahu min zalika ma la yudiqu, kuma ya ɗora masa abin da ba zai iya ba. Sai ce fa man ajaba bi wujubi ta'atil imami, a nan kaga wanda ya amsa da cewa wajibi na Imam da'a, ashkala al'amru lima waqa min al-fasadi. To al'amarin akwai rikici a ciki, saboda mene? Abin da ke iya faruwa na ɓanna, cewa sarrai tura shi, sannan ya tura shi wajen halaka, ya tura mai abin da ba zai iya ba. Wa in ajabahu bi jawazil imtina'i, idan kuma malam ya ba da fatawa ce a'a, tunda an tura ka wajen hadari kuma abin da baka iya ba bai halarsa ka biye akai ba, ashkal al'amru, a nan ma an samu rikici. Limadha? Lima qad yufdi bihi al'amru ila al-fitna, saboda abin zai iya kaiwa zuwa ga fitina, a samu bore gaba ɗaya ga sojoji. Fasawabu a irin wannan lokaci ko kun ga wata sura kenan, yana da fuska guda biyu. In ka ba da yanzu wannan mu ɗauka mai fato yayi gaskiya kenan, shugaban ya ɗora shi akan abin da yake na haɗari, zai iya rasa rayuwar shi da wasu abubuwa da sarransa. To yanzu ka ce mashi a wajibi ne a shugaba biyayya, to ai wani abu ya shigo kuma a ciki na sarrai. Kun fahimci abin ko? Don ka ce a to ai ba a mai biyayya ba saboda akwai sarrai a ciki, nan kuma wani abu na iya faruwa na mene? Na fauda, a samu fitina, a samu bore ga shugaba gaba ɗaya, a samu abin da zai lalace gaba ɗaya. Shine Abdullahi ke cewa, malamin yake cewa, Ibn ke cewa, to a nan zaka iya samu sai kai tawakkufi akan wannan matsala din tukuna. Kai liman ba dan baka san amsar ba, saboda ga abin da ya faru har Allah ya hukunci da kanshi. Allah sa mu dace. Malam ce fasawabu at-tawaqqufu an jawabi mithli fi zalika wa amsalihi. Daidai a nan shine kai tawaqqufi a cikin irin wannan, cikin abin da Allah har abin Allah a cikin irin wannan amsa din da irin sai ka tsaya ka ba da amsa. Wallahu hadi ila sawab, Allah ne ke shirya zuwa ga abin da yake daidai. Wani ma mun wata tambaya ranar cewa wai an bashi cigiyar wata mata ne, sai aka ce mashi yanzu wani ya bashi dogaro cewa wa yarinya kaza yana so zai aure ta, bazawara ce. To amma shi kuma ya san yarinyar tana da wata matsala a dacen, to amma ta yi aure na ɗaya an sake ta ba laifinta ba, ta yi na biyu an sake ta ba laifinta ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma a zahiri ta tuba daga wancan laifin da ta yi. Kun gane? To yanzu ba gane ba kawai da wani iri ne kai wanda ke baka ka ce bice dan Kano ne, ba mamakin baka iya Hausa ba. Kun fahimta? So yake wai sai an yi gwari-gwari, mu kuma da Hausawa ne nan ba gwari ko? To yi tsakani da Allah, in ya ce mashi e je kai kawai yadda, to in ya ce mashi ta yi wancan laifin kuma ya ba shi labarin wani abin, to fa auren nan zai tashi aiki. Idan ya shiru kuma, ai at-ta'ibu min dhanbi kamar la dhanba lahu, tunda ta tuba. Ina fatan fahimta.
Ya ba shi labari, wata ran labari kai kunin shi ya ci amanin shi, ya tona asiri kuma ai a hakikan shari'a da ta tuba babu sauran laifi akan ta kuma. Ya za a kenan? To kaga ya shige shigen irin wannan matsala din. Kaga inda yanzu zaka zame sai ka ce baka da lokaci, abubuwa sun ma yawa, wane ne wane ne, je abin nan kaza kaza, je dan bincika, sai je dan bincika din. In ya jiyo kunnen shi, in kuma ya ji fagen mai kyan kawai shikenan ya shi ba zai kuka da kai ba wata insha Allah ta'ala. Amma magana gaskiya, idan mutum ya tuba ga irin waɗannan zunubai, tuba taubatan nasuhan, Allah na yafe wani abubuwan gaba ɗaya ne. Bai kamata a ringa tado da irin wannan al'amuran ba ma. Ina fata an fahimta. Kakka je ka ce wacce kake nema? A wancan ta fa tuba, an ga tubanta, na ce ta tuba har ta yi aure ɗaya biyu, kuma an bincika duk abin da ba laifinta ba ne ma. Ai kaga alamar tuba ta tabbata, kuma take zuwar shi ba a ganta na wani abu mara kyau ba. To halin da ake ciki, Allah dai tsare mu. Ƴan mata suna cikin haɗari, samari sun mallaki waya, su ma sun mallaki waya, iyaye sun saki aya, gashi nan abubuwa sun ji gwargwale. Wallahi wata mutu ne kirki ce za a yaudare ta, mutumin kirki ana yaudarar su ma, da hijabinta da niƙabinta da karatunta da ta tsaf, a samu wani saurayin yaudare ta, kai wani malamin ma sai yaudare ta, yana koya mata physics, chemistry, biology. Ina fatan fahimta. Ya ce zai zo mata wani assignment bata gane ba, ko kuma zai koya mata formula na cin JAMB. Ina fatan fahimta. Sai ya zo ta koya garin formula kawai ya yi abin nan. Allah dai shi kyauta jama'a. Mana wani hali ne da sai dai mu ta addu'a, mu ta kwatanta abin da mu iya har mu gama, mu ƙwari mu gama lafiya. Allah shi kyauta. So wannan shine ƙarshen fa'idoji da malaika a wannan babi insha Allah ta'ala. Allah ya sa mana shirya. Malam ce babun kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqatilu awwalan nahari. Babun kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza lam yuqatil awwalan nahari akhara alqitala hatta tazula ash-shamsu. Malam ce ga wani babi, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance idza lam yuqatil awwalan nahari, idan bai samu yin yaƙi farkon yini ba, da safe kenan, akhara alqitala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai jinkirta wannan yaƙi din hatta tazula shamsu, har sai rana ta yi zawali tukuna. Idan rana ɗaga ta kai irin 11, kun fahimta, 12, annabi ya fara yaƙi ba bai fara yaƙi a lokacin. Amma da sassafe yana dira yaƙi, da an yi asuba sai faɗa yaƙi. Kun fahimta? Wani lokacin sai bari sai mene, sai rana ta yi. To in bai samu yawan lokacin ba, sai bari sai rana ta yi zawali tukuna, an yi sallah azhar, an yi addu'o'i. Kun fahimta? Sannan sai fara wannan yaƙi ɗin. Haka nan in rana ta yi nisa sai dakatar, sai an yi la'asar tukuna, sannan a shiga da fafata wannan yaƙi ɗin. Allah samu dace. Abin da na Ibn Hajar ke ce cewa ai li'anna riyaha tahabu galiban ba'da zawali, saboda iska tana tasowa galiban bayan zawalin rana, iska na kadawa. Idan rana ta tafi 11, 12 sai ta cik, idan kuma ta yi zawali sai iska ta fara kakkadawa. Fa yahsulu biha tabridu hiddata silahi, sai a samu sauƙin abin da ya sauƙaƙa kaifi da zafin makami, wal harbi da zafin yaƙi din, wa ziyadatun fi nishadi, sai kuma a samu ƙari a wajen nishaɗi din. Wannan strategy ne wanda manzon Allah yake amfani da shi, amma sojojin zamani ban san wani tsari suke tafiya da shi ba, amma dai wannan tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So sai dai abin zaka tambaya, to wannan ya zama dole dole in musulmi za su yaƙi haka za su yi? To haka ga sai a daina suke nan ma. Kun gane? Sai a ce to an san sanda suke kai hari, an san sanda ba sa kai hari kenan, mu faɗa musu lokaci ka faɗa musu lokaci kaza kenan. Da haka wannan ana nufin karan farko za yi ala girra, mutane ba san wannan tsarin ba, mu ne mu kai hari kenan. Amma ana cikin fafata ko kuma an kawo mana hari ne, ai kaga ba mu tsaya da wannan abin ba. Shi sa Khalid ibn Walid, Allah ji Allah ƙara masa yarda, kaga yana da strategy ne yaƙin lokacin. Wani lokacin zai zo ana shiri, an fara giggirke abin nan, tukwane da tanti tanti za abin nan, wancan suna ɗauka hutawa zai yi, Sai ya ɗau sojoji a faɗa kawai. Ya mamaye wancan, su sun ɗauka hutu za a yi, za a ɗan zauna girki a abin nan, sai kawai ya daren mu abokan gaba ɗin. So shi yaƙi, kun gane, ba wani abu ne yake jamidi ba wanda ce ƙwara ɗaya wannan hanya ita kaɗai za a bi. A'a, ya danganta da maslaha da mafsada ne. Allah sa kun fahimta. Don haka dole a sami ne ƙwararren soja wanda ya jagoranci mutane, wanda ya shiga yaƙe-yaƙe. Malamai sukan ce tarihin manzon Allah da ya je yaƙin Fijar, harbul Fijar, manzon Allah yana ɗan shekara 20 ya je wannan yaƙin harbul Fijar a tarihinsa. Kun fahimta? Malamai masu sira suka ce daga cikin hikimar halartar manzon Allah wannan yaƙi ɗin shine samun gogewa, ya samu training na sojoji kafin zama washi annabi. Ya yi kiwo, ya yi kaza, ya kaza, ya samu training akan abubuwa kaza. Sai zama da ya zama annabi yana da gogewa, ya iya kai farmaki, ya iya mazayawa shi ma. Allah sa kun san ma'anar mazayawa ko? Me mazayawa? Kai wani gobari ya ji haushi na, ba haka nake nufi ba. Ka san baka tsinin ya ciwo ba gobari mazayawa, to ya jawo rikici. Bodewa ko? Shine sojoji ko ga za withdrawing. Yawwa, kun tafi kaga kai za a ƙara maka da sojoji ko za a yi maka asara da yawa, sai ka ce a mu masu imani ne, shahada muke nema. To daga cikin hikimar yaƙi shine ka sanya za ka dawo da sojoji. Iyawa ce wannan ita ma. Ina fata an fahimci wannan abin. So Allah ya sa mu dace. Don haka manzon Allah yana yin wannan yaƙi, amma bai zama dole dole sai wannan hanya ita kaɗai ba. A wancan lokaci musamman yanzu strategy na yaƙi ya sha bamban. Kada ka zama jamili. So me za ka fahimta anan shine annabi yana yin amfani da a lokacin wannan shine hanyoyin da za a ba a ci nasara ɗin. Yanzu idan zama akwai wasu hanyoyi ba za ka ce ba za ka amfani da su ba. Kun gane? Da da me ake yaƙi? Takobi, kibiya, mashi, ko sai fate-fate, sai kwalkwali da barandami, ko ba haka ba? To yanzu ka je yaƙi ne da wannan, ai dai ka ajiye su na tsaron lalura, ko wannan na tsaron lalura ne. Amma mutum ya zo maka da AK-47 ko 49 ne, ka tare shi da barandami, ana jin sai ya zauna ya dariya ma tukuna koko. Wannan ai mahaukaci ne kawai shi kenan. To kaga abin ya canza. A lokacin babu jiragen sama, ba za mu ce mu ba za mu tura sake jiragen sama ba za mu aiki da su ba. Kun fahimci abin? A lokacin ba missiles ko wanda a zauna daga state kaza zuwa sai yanzu har da ɓangarorin duniya ma, intercontinental yanzu ana iya yi daga China je America, da America je China, haka ana iya wannan musanya abin nan. Da kaga musulmi ba mu ce ba za mu yi wannan abun ba. Shi sa abin da ake cewa ko da ake cewa kyamar nisantar Yahudu Nasare a cikin abubuwan da ke na al'adunsu ne da addininsu da wasu abu, amma abin da ya kuma muna da maslaha, muna da buƙata, ba ce mu nisance su ba, sai mu koya, amma sai mu zara abin da yake haram a ciki ko wani abu wanda bai da kyau. Ina fatan fahimta. Ga yadda suke mana yaƙi, ya suke mana kaza, sai mu zo mu shirya. Ko da irin kallon da muke cikin a Najeriya yanzu ɗin nan, kawai wani sai ya zo gidanka kawai ya ce ka zo ka bashi matarka ya tafi da ita, ko ƴarka, ko kai zai sungume ka ko tafi. Tsakanin da Allah wannan ai a zaman lafiya haka ake, amma yanzu zaka zo ba za a canza dabara ba. Mutanen gari ga guda ɗaya sai a zo a kwashe su. Jama'a, gari guda a zo a kwashe su kawai shikenan. A zo a yawo kawai fa ja su khilalar diyari kawai, yan ta'adda su yawo inda suke so su tsinta su tafi. Ka gano cewa mutane ƙwaƙwalwarsu ba ta da rai kenan. In za ku tuna ne ta wa'azi wani lokaci can cewa waɗannan abubuwan da ke faruwa a Zamfara fa, mutane suna ganin ko in kula, mutane ba sa ji a zuciyarsu da su ake yi fa. Na ce kuskure ne fa wannan abun fa, zai fa gangaro ya zo hannun fa. A tare shi tun a lokacin, mu taya su da addu'o'i, shugabanni su ƙwari su dakatar da abin tun daga can wajen, a daddakatar da wani abun, kada a bari, kada ka ji ba ruwanka. Yau gashi ƙiri-ƙiri wai har lardin Zazzau a zo har cikin Zaria. To duk wanda ya zo yi ya zo Zaria, wanda zo Ƙofa Gaima ya zo Zaria. Sai a zo a tarkata mutane a kwashe. In ta'adda su awa 2 3 suna operation. Kai kai jama'a, wallahi a ji tsoron Allah.
A ji tsoron Allah. Walla gari irin na Zaria ba wai ba AK-49 ko mai sunanta ba, sabuwar nan mai tsawo, ko mai suka zo ita Zaria tafi ƙarfin su wallahi. Zaria ke kewaye da barikin 'yan sanda, barikin sojoji, civil defense, kaza da kaza. Jaji tana Zaria a ce in wace ke zina wannan inda ake koyar da duka sojan Najeriya duk tana nan, mai sunanta Basawa. Ga depot nake magana. Ga kawai a zuwa ce an yi ta an abin nan ko ai ya kamata ma mutane su ce sun yi hijira ne sun dawo Zaria saboda su tsira. Ba wa zo Zaria ce wai an yi abin nan ba. To in gwamnati ba ta maka wani abu mai ya kamata kai in ƙwaƙwalwa kana da rai? Shine ku tashi ku kare kanku. Ku kalla a Zamfara wani gari nan mai suna Ruwan Tofa sunan shi. Ruwan Tofa ƙauye ne a Zamfara. Amma Buharin daji ya yi ya shiga garin bai shiga mashi ba. Wane ne ya yi shiga sun yi shiga bai shiga ba. Don haka su mutanen garin suka ɗauki wani mataki kawai shikenan, duk namiji ba zai bacci da dare ba kawai shikenan. Da ranar ma sai dai a raba. Kowa ya kintsa ya shirya. Wani cikin 'yan ta'addan ne ke ba labari da kan cewa sun shirya sun tafi, sun je garin, aka ce su je za shiga garin, amma da suka je sai aka ce ka a faɗa fa saboda ana tsoron su. A tsaya a wajen gari tukuna a harba harba a wuta, in aka yi in aka mutane sun fara guje-guje to sai a faɗa. Aka yi wuta, aka yi wuta, madadin mutanen garin su kama gudu ruta kaman yadda mutane suke kaman kajin turawan nan, kawai sai aka gan suna ɓuɓɓulowa suna yi inda wutar take. Wallahi mutum yake cewa da kanshi yake cewa kai, ya ce na ga bala'i, ya ga bala'i. Ya ce shi ma haka ya jefar da karfen shi, ka za ka suke cewa bindiga, ya jefar da karfen shi. Ya ce wata tsamiya ya samu ya haye, ina ba dan fahimta, ya haye can cikin lungun tsamiya ya ringa numfashi da kaɗan kaɗan. Ya ce 'yan ƙauyen nan haka suka je sai suka kore mu gaba ɗaya. Ya ce suka zo wasu guda biyu suka zo suka tsauna gindin tsamiyan nan suna hutawa. Addu'a yake kada Allah ya su daga. Ina fatan kun fahimta. Kuma har yau garin bai shigo ba. So mutane ya kamata sai kan tsare-tsaren da su iya kare kansu a dai halin da ake ciki. Na'am.
Allah, amma wai shin halal ne wai ka tsaya wai a ce zo mu je ko kaza kaza?
Ban ji ba.
Kawai wai mutum ya zo gidanka ya ce fito mu je, wai malam halal ne kuwa?
Ba halatta ba ne.
To.
Kawai mutum ya zo ce tashi mu je ci albarmaka, abin da annabi ke cewa wani tambayi manzon Allah ya kake gani idan na zo wani zo yana son dukiyata ko mutunci na in bashi, annabi ce mene? Kar ka bashi. Annabi ya ce shine koyarwar manzon Allah, kar ka bashi. Ya ce to idan ne faɗa da shi sai na kashe shi, ya ce ka kashe banza. In ya kashe ni ce ka yi shahada. Shi kenan malam, shine solution wannan matsalar. To amma abu ne lokaci na buƙatar abubuwa jama'i. Wannan shawara dai ana ga ya kamata musulmi kwakwalwarsu ta buɗe fa a halin da ake cikin nan. Kuma ku duba irin makircin da ake mana arewa jama'a. Na farko dai an karya mana karatun addini zuwan bature. Yanzu ɗaiɗai ne mutanen da suke mai da hankali sai karatun addini a matsayin ilimi, ɗaiɗaiku ne. Haka ne ko ba haka ba? Hasali ma a karatun addini sai da aka ce akwai haya islam, akwai digiri a Islamic studies, akwai fi da wasu ma ƙoƙarin su je can su shi ma an mai da shi duniya shi ma wannan ɗin. To wanda zai zo ya sa littafi tun daga ƙawa'idi yana koyan ibada mutum nawa ne a yanzu? Ina fatan fahimci wannan abun. Shi ma yana fara sai a ce mashi ai da ka zamanantar da karatun ya kamata ka je kai digiri, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Abubakar Gumi ce yana ga cin abin da ya fara mai da hankali a rayuwar ta duniya. Sanda ya gama secondary school sai ya nemi a bashi AS wanda makaranta ta Arabic school na Kano ɗin nan, HIS na manta HIS, a kai shi can zai karatu. Ya ce malaman shi su Junaidu suwa faɗa su kan gama shi, kai baka da hankali ne, ga inda za ka je ka ci barewa, lokacin barewa sai yan wanda wane za ka gama a baka lada a baka fan kaza. Ya ce ya kwana nawa yana mamaki wannan magana. Ce shi a gidansu mutane na tasowa daga ko ina suna zuwa koyan ilimi, abin da ke kawo su shine suna so su san Allah su bauta wa Allah.
Ya ce sai ga ba a daɗe ba yau ilimi ya koma abin neman duniya. Ku kanta littafin Manufata. Ya ce to abin da ya fita mai da hankali a rayuwa kenan. To haka aka yi mana a Najeriya, an salwa ilimin addini sai wanda Allah ya taimaka kawai. In ka kana wala ka gode Allah, har kana sha ilimin addini, har kana ba da lokacinka dukiyarka, ga wasu ayyuka can suna wasu abubuwa, wallahi ka gode wa Allah, taimakon Allah ne, Allah na son ka ne. To ilimin boko ma da aka zo, mutanen kudu sun mana fintinkau jama'a a ilimin boko din, ko a mana fintinkau a duniyance, kuma an wa Najeriya fintinkau ilimin boko, amma an tabbatar da 'yan Najeriya da are very talented, suna da basira da hazaƙa. Da aka za a kashe mana basira da hazaƙa, sai a ce mu arewa ake so a kashe, sai a je a samu makaranta kaza, sai a ce an kwashe 'yan makarantar yadda ka san awaki an kaɗa wai.
Haka suka yi a Yawuri shekaran jiya.
Na?
Yawuri?
Eh.
Haka suka yi shekaran jiya.
Shekaran jiya shi ma ji an kwasa 'yan makaranta.
FCT ba.
Ina?
FCT tasu.
FCT.
Ga malaman da kowa suka kwasa.
To, la haula wala quwwata illa billah. An ce nan wannan ma an zuwa ɗiba ko? Nan UPE. Ah, nan ma an zuwa ɗiba, an je Kaduna ɗiba, an je Kontagora an ɗiba, an je wane ne an ɗiba. Me wannan zai resultin zuwa gare shi kenan? Shi kenan duk boarding school za a kashe su kenan? Kenan an mai da mutane baya kenan a cikin ilimi? Bokon ma da aka ku tura kuka kawo bakwai duk bokon ma mu yi ba kenan saboda rashin imani. Na nufin rashin imani saboda rashin tausayi, bokon ma ba za a da a yi ba. Mu yan arewa shikenan kuma sai mu zauna haka, shugabanninmu da gwamnoni namu, ministocin tsaro wane shikenan ba wani mataki za a ɗauka. Don Allah, wallahi a ji tsoron Allah. Allah in ana so a magance wanda za ta magantu, ba wai ta gagar magani ba ne. Amma kowa ya shirya abin da zai yi, kowa zai je ta da Ubangiji abin da yi. Allah shi kyauta. Na'am.
Malam, ina da ɗan ƙarin bayani akan maganar da kai.
Na'am.
A shekarar da ta wuce ina can Kainji.
Na'am.
Hanya ɗaya ne tun daga Mokwa har ka kai Babanna. Hanya ɗaya ce miƙaƙƙiya, babu wani hanya in ba ita ba ta wannan ɓangaren.
Eh.
Sun lalata babbar hanyar, sai mutanen garin suka tashi da kansu. Aka bar maganar jami'an tsaro da kowa, suka ɗauki mataki.
Na'am.
Yau ka ga babu irin wannan damuwa a wannan titi.
Na'am.
Kamar yadda kai magana ɗin, haƙƙi ne yana ga kan al'umma da kansu.
Na'am.
Don gaskiya an ka kira batun magana wai gwamnati ta yi wani abu, wannan magana arewa fa ake targeting.
To.
Daga Jebba idan ka bi ka ga kudu kai, suna fara shiga wurin, ai kaga they didn't succeed. Ko ba su koma ba.
Eh. To.
An samu sauƙi a wurin. To tunda mun riga mun tabbatar mu ɗin aka targeting, I think it's high time ya zamana cewa kowane wuri inda kuke ku iya ɗaukar mataki. Tunda aka ɗauki matakin within in-house ɗin tana kawo maslaha.
Eh mana.
Ina tunanin addu'a ba kure ba ne, addu'a should be the first thing. Amma secondly, dole al'umma a ciki kowa ya san menene haƙƙin kare iyalansa. Amma ni kullum ina kallo, malam, a zo a kaɗa mutum sai ka ce ɗan tsako, a ce zo mu je ko kuma a yi bakin
Wai ba abin da sake mutane suke bi in an ce zo mu je, wai kai ya mutu ne. To kuma mutuwa sai ta zo.
A to.
Ko ba gara mutum ya mutu ma a hanyar da ta kamata ba? Yadda wannan rikicin ma watakila ka ci bashi maka yawa, duk wanda ya kashe ka ya ɗauke bashi kan da hayanar da ke kanka.
Wallahi malam, na can ɗin ka gani ina ga ran da za su shiga daji ni na ja su sallah. A inda muke kwana hotel ɗin ni na ja su sallar magrib.
Na'am. Na'am.
Ƙungiya suka yi suka haɗa da wanda suka san dajin. Dajin nan fa tana ranging tun daga
Dogon daji ne, na san shi har Niger.
har nan Birnin Gwari.
Eh.
Tun daga can za ta kawo ka har Birnin Gwari.
Mm.
Amma wallahi suka shiga dajin na, malam, duk da dai akwai kamar matsafa haka a other things, whatever the case is. Akwai abin da suke kira kamar ɗaura daji, akwai things nasu ne na security security.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi suka shiga, ba sa faɗin abin da suka je suka yi. Ko ba za su taɓa gaya maka me suka aiwatar ba. Amma tunda muna da privileged informations a wannan lokutan, wallahi malam, yayyanka mutanen suka yi suka jefa su a yanka su suka yi. Kuma gwamnati, does anybody know abin da aka yi? Kuma kaga an zauna lafiya.
Shikenan, Allah dai kyauta. Mutane da musulmi ƙwaƙwalwarsu ta zama tana caji, tana abin nan. Kar ku ɗauki wata hanya tsohuwa ku ce shikenan, ko ku ɗauki wani umumi ku tsaya kan shi. Abubuwa sun canza, to dole ku ɗauki matakin canji fa tsakani da Allah. Kuma su wanda suke so da yawansu ake ɓata al'arewa maganin da za su zauna. Ba dai sun je su gidaje a Dubai ba, Bari su gama zuwa Dubai ɗin ka gani yadda ai da su. Kuma muna masa addu'a, duk wanda ke da hannu cikin wannan matsala, in yana rabon shari'a Allah ka shirya, in bai rabon shari'a Allah ka hana jin daɗin rayuwa. Yadda ya sa mutane cikin matsala ko ya ba da gudunmawa cikin sa mutane cikin matsala, Allah ka sa cikin matsaloli, ka hana shi zaman lafiya. Allah shi kyauta. So wannan annabi kansa ce idan ya je zai yaƙi a walan nahari sai ya fara, idan bai samu dama ba to sai a bari sai rana ta ɗaga, kamar da shi al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya ba da fa'idojin da ake samu sakamakon haka ɗin. Malam ke cewa qala haddathana Abdullah bin Muhammadin qala haddathana Muawiyah bin Amr qala haddathana Abu Ishaqa huwa al-Fazari an Musa bin Uqba an Salim an Abi Nadar maula Umar bin Ubaidillah wa kana katiban lahum qala كتب إليه عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما وقرأته: إن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر لقي فيها انتظر حتى مالت الشمس. مالتي حدثنا عبد الله ابن محمد، عبد الله بن محمد يا بام حديثي، قال حدثنا معاوية ابن عمرو، معاوية بن عمرو يا بام حديثي، قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري، أبو إسحاق الفزاري يا بام حديثي، عن موسى بن عقبة، daga Musa dan Uqba, an Salim, daga Salim, an Abi Nadar, wato Abi Nadar maula Umar ibn Ubaidillah, wato barran ba na Umar dan Ubaidillah, wa kana katiban lahu, ya kasance sakatare ne na Umar na Ubaidillah din. Qala, sai yake cewa kataba ilaihi Abdullah ibn Abi Aufa, Abdullah dan Abi Aufa ya rubuta wasiƙa zuwa gare shi, radiyallahu anhu ma, Allah ƙara masa yarda. Fa qara'atu, ni da kaina na karanta masa, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, fi ba'd ayyami, a cikin wasu yaƙe-yaƙen da yi. Ayyam a nan ba kwanaki da ka sai normal ba, sukan ce ayyam a larabci nufin yaƙi kawai. Fi ba'd ayyami lati laqiya fiha, a cikin yaƙe-yaƙen da ya haɗu da abokan gaba a ciki, intazara, manzon Allah ya tsimaya ya saurara, hatta malati shamsu, har sai da rana ta karkata ta yi zawali, sannan manzon Allah ya faɗa wannan yaƙi ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kaga nan ba a ce lam yuqatil awwalan nahari ba, amma an ce manzon Allah ya jira ne har sai da rana ta yi zawali. Summa qama fi nasi khatiban fa qala: ya ayyuhan nas, la tatamannaw liqa al-aduwi wa sallallahu al-afiya, fa idza laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta dhilal as-suyufi. Thumma qala: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. ثم قال, سنن من ذا الله شكبر cewa ya thumma qama fi nasi khadiban, sai manzon Allah ya tashi yana mai khutba cikin mutane. Qala, yake cewa: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al-adwi, kada ku ta burin haɗuwa da abokan gaba, ta Allah kawo yaki, a wannan ya saba shari'a. Ina fatan fahimta. Kamar yadda suke ta faman Allah kawo yaƙin da ya zo kuma suka gudu ko. Wasallallahu al'afiya, madadin haka ku ringa roƙon Allah zaman lafiya. Shi yasa kullum a karatukan mu da masallatai muke roƙon Allah ya ba mu ƙasar mu zaman lafiya, duk da matsalolin da muka san tana shi ta ɓangaren shugabanni da jami'an tsaro sauransu. To ba za mu fasa wannan addu'a ba cewa Allah ba mu zaman lafiya a ƙasa din, don umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na mu roƙi Allah lafiya din. Jama'a, na fata mun fahimci wani abu. Sannan kuma a ci gaba da roƙon Allah lafiya din. In Allah ya amsa sai ga kuma ya fi kawo mana mafita a wasu wurare. Sannan muna godiya, muna jinjina, wanda ya kamata hukumomi su jinjina ga malamai. Duk inda ake da majalisi za ga cewa in aka yi karatu ko aka yi sallah, za ga cewa sai an yi addu'a Allah kawo zaman lafiya. Banda waɗanda ke tashi cikin dare suna addu'a, waɗanda har kunuti akwai masu cewa Allah ba ƙasar zama lafiya. Amma baka ji gwamnati ko so ɗaya ta zo ta ce malamai kun yi abin arziki, Allah saka alkhairi ba. Ina fatan fahimta. Sai ran da wani malami, wani gwamnati, wani gwamna ko wani shugaba ya wata kwatobara, malami ya ce ba daidai ba, a lokacin gwamnati iya nuna ita gwamnati ce. Amma lokacin da malamai ke ba da gudunmawa wajen zaman lafiya ƙasa da ba ta abin nan, za ga cewa ba a yi ba musu.
Ina fatan fahimta. Yanzu wannan wa'azin ba wa'azi ake Allah ce ya kai kunnen 'yan ta'addan su ma su tuba su bari ba, shi ba contribution ba ne wajen zaman lafiya. Nawa ake biyan malaman, nawa ake kashe wajen sai makamai da surutai da ake yi? Ina fatan fahimta. Wallahi ya kamata gwamnatoci su ringa yi wa malamai abin da suke yi, karantar da mutane, wanda karatun shi ke zauna da mutane zama lafiya. Yanzu akwai wanda yake zuwa karatun nan ko yake sauran karatu je ɗauki makami ce ya je ya kidnapping ɗin wani ko ya ta'addanci, ba zai wannan abun ba. Idan da an bar mutane jahilcin kuma fa, ina fatan fahimta. To amma za ga babu response, babu wani abun alkhairi da ɓangaren gwamnati ke fitowa. Allah shi kiyaye. Hasali sai zargi tsakaninsu da malamai ba. Wallahu musta'an. Annabi ya ce fa idza laqitum fasbiru, amma idan kuka da abokan gaba to kar ku gudu, ku yi haƙuri, ku jure, a tsaya a buga. Wa'lamu, kuma ku sani, annal jannata ta tazilal sif, aljanna tana nan ƙarƙashin inuwar takubba. An fahimta ko? Ma'ana aljanna tana nan lokacin da yaƙi ya kai yaƙi to ƙara kutsawa ake, saboda nan za a samu shahada. Sai annabi ce sun maƙala, sannan ke cewa Allahumma munzilal kitabi, ya Allah wanda ke saukar da littafai a taura da injila da sauransu da alƙur'ani, wa mujiras sahab, Allah mai gudanar da giragizai, wa hazimal Ahzab, ya Allah wanda kai ke ruguza abokan gaba, ƙungiyoyin abokan gaba, shine hazimal Ahzab, mai ruguza ƙungiyoyin abokan gaba, ihzimhum, ya Allah ka ruguza wannan abokan gaba, wansurna alim, ka taimake mu akan su. Ina fatan fahimta. To wannan kaga ya ƙara karantar da mu cewa mene ana son shugaba ya zama yana addu'a shi ma a lokacin yaƙi din, duk da Allah kuke wa, to bayan kun kiyaye dokokin Allah kuma da buƙatar addu'a din, duka haɗa ake dan a ci nasara. Allah sa mu dace. To wannan hadisi kenan malam, amma a nan malam bai kawo cewa dan ya ce kana nabiyyu idza lam yuqatil awwalan nahari, ba magana awwalan nahar a cikin hadisin da malam ya kawo. Sai Ibn Hajar ke cewa walil musannif fil jizya min hadith Nu'man bin Muqarrin, shi malam a cikin littafin jizya hadisin Nu'man bin Muqarrin ya ce kana idza lam yuqatil awwalan nahari, annabi idan bai yaƙe ba farkon yini, intazar hatta tahibbar riyahu, sai ya saurara har sai iska ta taso, wa tahdura salatu, sannan kuma sallah ta yi, ayi sallah ayi nafilfili. Jama'a na fatan fahimci wani abun. Da haka Bukhari al'adar shi dama ko da in babu hadisi da ya inganta a ƙa'idojin shi, to yana iya ƙulla babi ya ishara zuwa gare shi, balantana ya kawo wannan hadisin a can kitabul jizya insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Ana nuna man lokaci ya ƙure, za mu ja birki ana insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana gaskiya a matsayin gaskiya ce ka ba mu ikon binta, kurakurai kuma ka nuna mana matsayin kurakurai suke ka ba mu ikon kauce masu. Muna roƙon Allah ka ba mu zaman lafiya, ka tsare wannan gari na Zaria sauran garukan musulmai ya Allah. Allah duk mai neman musulmi da musulunci da makirci, Allah ka mai da makircinsa kansa, ka nuna masa gajiyawarsa. Ya Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ka ƙasƙantar da kafirci. Allah ka azurta mu da ɗa'a gare ka, ka ji kanmu, ka ji malamanmu da malaman malamanmu da iyayenmu da ƴan uwanmu da dukkan musulmi gaba ɗaya. Muke ta sannan kuma ka'ida dama shine an yi karatu ko da an yi ruwa in an ɗauke ko ba ka ba, in kuma ba hadari wani gagari ba ne za a ci gaba da karatu insha Allah ta'ala. Kun ga yau an zo an yi ruwa an ɗauke, mun ɗauka ba zai gashi an zo kuma ana katin marato. A ala ai halin da mun karu, wanda ba samu sun zo ba ka sa ji a kasa kenan ko. Oke, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.